أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Yau muna 7 ga watan Safar, hijiran Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 1 ga watan 8 miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. Za mu ci gaba da darasinmu cikin rayuwar Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A baya mun tsaya inda muke kawo kissa na mi'raji, bayan zuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya wuce dukkan sammai ɗin nan guda bakwai, ya isa zuwa ga Sidratul Muntaha wanda Allah ke faɗa a cikin Suratul Najmi. Daga nan kuma aka zo ma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da ababen sha, kayan da wasu malaman ke rawaito cewa an kawo mai ruwa da giya da madara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi ya sha madara ɗin, ma'ana nono kenan, ya ƙyale wa'incan. Aka ce mishi kuma ka ɗauki shirya, al'ummanka za ta shirya. Da ya zaɓi giya da al'umman shi ta ɓace ko ta halaka. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha. Daga nan kuma aka wuce dukkan hujubai, bayan an bar Jibrilu shi ma a baya, ya wuce shi kaɗai sallallahu alaihi wasallam, inda ya je ya gana da Allah subhanahu wa ta'ala, gana wanda saboda matsayi da girma da daraja na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sauran halitta duka bata isa ta san menene aka gana ba, menene aka tattauna ba. Walillahi al-mathalul a'la. Ko manya ne suka yi ganawa irin nasu na manya, to wani a cikin yara bai isa ya ji me aka tattauna ba, domin abin ya wuce da sanin yaro. To mu duka yara ne. Wannan tattaunawa ne ba na sharikai ne ba ne, a'a, na Rabbul Alamina ne da Sayyidul Alamina. Ubangijin kowa da komai ya gana da mafificin kowa da komai a cikin halittar shi, a cikin mulkin shi da ikon shi subhanahu wa ta'ala. Haka wannan ganawan duka kayan da mun sani muna karantawa a Ƙur'ani, Allah ya gana da annabawa da dama, amma a kusa Annabi Musa alaihi salam, Allah ya ba mu labari tun kafin ma ya isa inda ganawan ga abin da aka yi. Saɓanin na Sayyidina Rasulullahi, Isra'in kawai sai aka dunkule mana ita kusan ka ce a aya ɗaya. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Shikenan an gama maganar Isra'il. Mi'rajin kuma sai aka dunkula mana shi, shi kuma aka tattara a cikin wasu ayoyi ba masu yawa ba a cikin Suratul Najmi. Amma na Annabi Musa, an wancan an ba da labari, wannan kuma aka faɗi abin da aka yi ma annabi ɗin, shi ma da aka zo faɗin mi'raji ɗin ba a tsaya ana tafsili na abubuwan ba, duk da yake a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari na abin da ya gani kayan da mun mutu a baya, tun daga sama ta ɗaya har ta biyu har zuwa ta bakwai, har Sidratul Muntaha ɗin da su Baitul Ma'mur, har aka wuce hujubbai gaba ɗaya. Annabi ya ba da labarin abin da ya faru, sai ya ba da labarin kuma abin da ya matsa ba al'umman shi tsaraba, su ne salloli da aka bashi. Amma me aka tattauna? To fa kana ma kana mimma lastu azkuruhu fa zunna khairan wala tas'al anil khabari. Annabi Musa mun ce Allah ya ba mu labari tun daga lokacin da yake ce ma iyalin nashi, inni anastu naran la'alli atikum minha bi qabasin aw ajidu 'ala an-nari huda falamma ataha nudiya ya Musa. Duk Allah ya ba mu labari, wa ma tilka bi yaminika qala hiya ya Musa qala hiya asaya atawakkau alaiha wa awshi, har aike da aka yi cewa izhab ila fir'auna innahu daga fa qul hal laka ila an tazakka. Haka duka Allah ya ba mu labari.
Amma na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam me aka tattauna? Sai ya ce fa auha ila abdihi ma auha, sai ya wahayi ma bawan shi irin abin da ya mai wahayi. Me ya mai? Allahu wa rasuluhu a'lam. Don haka annabi ya je ya gana da Allah. A nan gurin malamai sun maganganu aƙalla kala kusan huɗu ko ka ce uku in ka dunkula. Shin da ya je ganawa da Allah ɗin nan ya ga Allah? To wasu malamai sun faɗi cewa wai ai Isra'i da Mi'rajin ma a mafarki aka yi. Wannan magana ne gaskiya wacce bata cancanci a kalle ta ba balle a ɗauke ta. Domin mafarki, inda mafarki ne, ai kafirai ba za su yi ma annabi inkari ba, ba za su yi inkari ba. Saboda ko yanzu yau ɗin ne inda mutum zai tashi bacci ya ce ya yi mafarkin ya je kaza, ya je kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ba za a yi mai inkari ba saboda an san ɗabi'an mafarki. Saboda haka wannan magana na farko ba a ɗauka ba ce. Magana ta biyu, shin annabi da ya je sallallahu alaihi wasallam, tunda ya yi tafiyan nan dai da jikin shi ne da ruhin shi, domin ayan farkon suran da ta fara magana, suratul Isra din da yake magana akan subhanallazi asra bi abdihi, ba ya inda za a yi a ce abdu sai an samu ar-ruhu wal jasadu ma'an. In ya zama an haɗa jiki da ruhi shine ake cewa abdu. To amma ko a mu urfin mu ma a Hausance, inda za a cire mu mutum zai rasu gashi a gaban ka sai a ce ai wani bashi. Don haka dai da ruhi ne aka yi tafiyan, za a ce ne tsarki ya tabbata a Allah da ya tafiya bi ruhi abdihi. Don haka tafiya ne da aka yi da jiki sallallahu alaihi wasallam da ruhi. To amma ya ga Ubangiji shine magana na biyu. Wasu malamai suka ce eh, annabi da ya je sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba, Jibrilu ya gani. Wannan masu ganin cewa bai ga Allah ba, wala qad ra'ahu nazlatan ukhra. To a cikin masu tafiya akan cewa dai annabi bai ga Allah ba akwai irin su Ummul mu'minin Sayyidatuna Aisha, Allah ya kara mata yarda, wanda wannan ra'ayin shine fahimtanta da wasu wanda suke almajiranta ko wanda suke tare da ita. Daga ciki ana rawaita hadisi ya tabbata tana cewa duk wanda ya baka faɗa maka abubuwa guda uku to ba gaskiya ya faɗa ba. Daga ciki ta ce duk wanda ya faɗa maka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah to ya yi ƙarya. Ita a gurinta kayan da aka rawaita ɗin a nan ta ce bai ga Allah ba. A wani guri kuma ana rawaita kayan da Imam Muslim na kawowa cewa Abu Zar an tambaye shi ya ce ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin kaga Ubangiji, kaga Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nurun anna arahu. To nan gurin akwai maganganu da yawa wanda ba zai mu waiga mu tsaya tattaunawa akai ba saboda lura da lokaci. To amma dai har yanzu Imam Muslim din ya rawaici hadisin da ke cewa kuma an tambaya dangane da ganin annabi din sallallahu alaihi wasallam, sai da tuna Aisha din ta tambaye shi cewa ya ga Allah, ya ce ra'aitu nuran, na ga haske. To amma cewa na ga haske ɗin nan, don haka dai har yanzu suna tafiya akan cewa haske ya gani bai ga Allah ba. To amma wannan kam kawai ai ya isa hujjan cewa ya ga Allah, cewa ra'aitu nuran ɗin nan, na ga haske. Wannan cewa na ga wani haske din, to ai yana nuna ya ga Allah din kenan, domin dama ai Allah haske ne, kamar yadda Allah da kanshi yake faɗa cewa Allahu nuru samawati wal ard. Don haka Allah haske ne, don haka annabi ya ga Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai masu ra'ayi na uku, su kuma masu ganin cewa ra'ahu bi qalbihi, manzon Allah ya ga Allah ne amma da zuciyan shi. Don haka wannan zaka haɗa da masu ra'ayin cewa ra'ahu bi fu'adihi marrataini, ya gan shi da zuciyan shi ne ko da fu'ad ɗin shi ne ya ga Allah ɗin har sau biyu ma. Don haka wannan ra'ayoyi da fahimce-fahimce da yawa akwai malaman da sun tafi akan haka tun daga can magabata na farko. To amma ra'ayi na uku ɗin a dunkule shine ra'ayin da za ka samu da yawa ko ka ce mafi yawa Na sahabbai a kai suke, kamar yadda za ka ga irin su Muhammadu Rida yana kawowa a cikin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, irin su Alqadi Iyad suna kawowa a cikin Ashifa, da da yawa dai daga cikin malamai, wanda in ka kuma za ka samu hatta irin su Albidaya wan Nihaya suna kawo maganganu dangane da wa'inda suka faɗi cewa annabi ya ga Allah, ala ra'asihim Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara musu yarda baki ɗaya, wanda shi ya fi shahara da faɗin haka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. To masu cewa ya ga Allah ɗin ma wasu suna kawo shi ne a sake kawai cewa manzon Allah ya ga Allah, nan suke tsayawa. Wasu kuma suna tafiya da ƙari su ce manzon Allah ya je da idanuwan shi ya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Masu ƙoƙarin korewa, wanda kamar yadda ana kawowa dangane da maganar Sayyidatuna Aisha na cewa bai ga Allah ɗin ba, ana kawo irin su ayan da yake cewa la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absara kenan, shi Allah subhanahu ta'ala idanuwa ba sa iya riskan shi. Ana kafa hujja da irin su cewa kuma Allah ya ce ma Annabi Musa lan tarani da sauransu, duk da ganin ja'izi ne ya halasta, amma ba a gani ba ko ba za a gani ba a wannan rayuwa na duniya kayan da suke cewa. Gaskiya ne, ya halasta, ja'izi ne, za a iya ganin Allah, kuma a duniya wani bai gani ba, amma sayyiduna Rasulullahi ya gani, domin shi ba a sa shi a ƙirgan cewa wani. Da Allah ya ce mana wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an, to kowa ya shiga, amma manzon Allah bai shiga cikin wannan shay'an din ba. Bautan Allah in ba manzon Allah a ciki ma bautan ba za ta zama ibada ba. Wannan kuma tun daga abin da muka sani na shiga musulunci din ma, duk sanda ka ce la ilaha illallah zaka musulunta sai ka hada da Muhammadu Rasulullahi. In ashhadu an la ilaha illallah ne wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. Kai ya kai matsayin da gafara ma in zaka nema ana so ka sa manzon Allah, walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasul. Kai ya kai matsayin da a'zamul ibadat sallah, in za a kira mutane ku zo mi sallah, in an ce kira su zuwa ga Allah to sai an kira su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allahu akbar Allahu akbar na kiran sallah, to a kalma na biyar ɗin nan fa wa dammal ila husman nabi ila ismihi idza qala fi khamsil mu'azzinu ashhadu, kamar yadda Hassanu ibn Thabit mawaƙin manzon Allah yake faɗa. Allah ya haɗa sunan shi da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'ahu ahada. Masallatayya na Allah ne, kada ku bauta ma kowa, kada ku kira kowa tare da Allah. A jikin masallatanmu da yawa yanzu za ka ga rubuta a waje, amma an ka shiga wane mutum, in an kira sallah sai an kira an ambaci manzon Allah. In an shiga masallacin za a yi sallah wajen ta da iqama sai an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an yi sallah an yi raka'a biyu ko raka'a nawa za a yi, in dai an yi biyu aka zauna sai an gaida manzon Allah, don sai ka ji an ce assalamu alaika ayyuhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka annabi ba za a sa shi cikin suwaɗa ba, cewa ba a ga Allah ba gaskiya ne, ba a gani ba, amma shi ya gani. Dan shi ba a sa shi cikin sauran halitta gaba ɗaya. Da me aka dogara? Ko da ka kaddara ba a samu cewa Ibnu Abbasin ya faɗa ba, don an tambaye shi a wani gurin ma yana cewa mu Banu Hashim, kayan da Ka'ab ya tambaye shi dangane da manzon Allah ya ga Allah, ya ce mu kan Banu Hashim muna cewa manzon Allah ya ga Allah sallallahu alaihi wasallam. To Ƙur'ani ma in ka kalla wannan zai ƙara fito maka da abin cewa haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. Domin in mutum ya kalli suratul Najmi ɗin da kyau, yanda ta buɗe ta isar da saƙon, to in dai mutum ya nutsu ya kalli ayoyin da aka yi maganan zai gane cewa haƙiƙa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ga Ubangiji. Cewa can da Allah ya yi a can a Isra'i din da yake cewa wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnasi, malamai suna hujja da shi cewa Allah ya bayyana manzon Allah, manzon Allah ya gan shi.
Kuma ya Allah ya sa manzon Allah ya gan shi ne don ya gwada mutane, ya jarabce su. Shi yasa za mu zo inda bayan an dawo ɗin za ka ji wasu sun ƙaryata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a yi ma tafiyan da shi ba, ba su yadda ya yi ba, domin sun san yanayin nisan gurin da aka je zuwa Ƙudus ɗin, balle kuma maganan sama. To a nan wancan ayan in ka ce ai ana maganan ƙila ru'ya ɗin na mafarki ne ko kaza kaza da sauransu, to sai mu dawo nan suratul najmi ɗin da Allah subhanahu ta'ala yake cewa allamahu shadidul quwa. Duk da wasu malamai mufassiru sun ce Jibrilu ne ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma allamahu shadidul quwa in ka ce Allah ne ya sanar da manzon Allah, to wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Thumma dana, ka tsallake wannan ka wuce wannan da ayan da ke biyo, ka je wajen ayan da Allah ke cewa thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. In ka fassara wancan da cewa Jibrilu ne ya sanar da shi, sai ka zo nan wajen thumma dana fatadalla, sai ya matsa ya ƙara matsawa kusa, ya ƙara kusanci, fakana qaba qausaini aw adna, ya zama kamar tsarkiya da baka, ya ma fi haka kusa. To in ka fassara ka ce tsakanin shi da Jibrilu ne, to fa auha ila abdihi ma auha, sai ya wahayin abin da ya wahayi zuwa ga bawan shi. Annabi bawan Jibrilu ne sallallahu alaihi wasallam? Kallahu hasha, ba zai yiwu ba. Annabi bawan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan kawai zai nuna maka cewa lallai annabi gurin Allah ya je ganawa ya yi da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ya biyo baya cewa ma kazabal fu'adu ma ra'a, zuciyarsa bata ƙaryata abin da ya gani ba, ma'ana abin da zuciya, abin da ido ya gani zuciya bai ƙaryata ba. Jibrilu kam ai ba abin labari ne ba don manzon Allah ya gan shi sallallahu alaihi wasallam. Jibrilu ma'aikaci ne, ɗan saƙo ne tsakanin mahalicci da fiyayyen halitta. Walillahi al-mathalul ala. Yanzu dai ko sarki ne ya ga misali, ya ga masinjan shi ko ya ga dogarin shi, ai ba za a zo ana ba labari a ce yau sarki ya ga dogarin shi ko sai yau sarki ya ga masinjan shi ba. A'a, masinja ne ko dogari in ya ga sarki zai ba da labari, ya ba da labari a ce yau wane ya ga sarki. Haka annabi yana gaba da Jibrilu ne, don ya ga Jibrilu ko ba abin labari ba ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce afa tumarunahu ala ma yara. Nan wasu abubuwa za mu haɗa ya fito mana cewa fili, sai mu ɗauko wani hadisi kuma ya ƙara mana bayani. Doma dama Allah ya faɗi cewa litubayyana linnasi. To in ka ɗauko ayan wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, wanda shi ne suke cewa ya gan shi ɗin nan bi fu'adihi marratayn, kamar nan za a ce bi ainihi ne marratayn. Don haka ya gan shi a wani gurin an faɗa kamar sau ɗaya kenan, a wani gurin aka ce ya sa gan shi wani lokacin na daban, kaga gani biyu kenan. A nan kuma da aka zo za a yi magana da sauran bayi waɗa, sai aka ce afa tumarunahu ala ma yara, yanzu kuna musu da shi ne, kuna mai jayayya akan abin da yake gani. Kaga ba ya gani ba so ɗaya, ba ya gani ba so biyu, a'a yake gani kenan, ko da yaushe yana magani. To sai mu ɗauko hadisin Bukhari da Muslim da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana inni lastu ka hay'atikum innama abitu inda rabbi yud'imuni wa yasqini. Ni ba irin ku ba ne, kwana nake yi gurin Ubangiji na, yana ciyar da ni kuma yana shayar da ni. Kaga kenan tunda yana kwana gurin Ubangiji, ashe ko da yaushe yana ganin Ubangiji sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya saka wa maulanmu Shehul Islami wa Sa'adatul Anam radiyallahu anhu inda yake cewa ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin.
Fa kullu siwa haza wara'a wara'i. Shehu bai ɗauki kallon maganan cewa ma akwai wani maganan saɓani ba, kamar yadda Allah ya saka mai ishiriniya da alkhairi yake cewa faqad qala qaumun ayana Allah jaharatan, haƙiƙa wasu mazaje sun faɗi cewa annabi ya ga Allah a fili. Gaskiya ne abin da ya faɗa haka ne, har malaman mu na zaure su zaka ji suna cewa yana nufin qaumun ɗin nan yana nufin Ibnu Abbas ne. To amma gaskiya ne haka ne, amma shi Shehu da ya zo sai ya ce qaumu ɗin ma kaman ban ma gansu ba gaba ɗaya kawai. A rabbahu, annabi ya ga ubangijin shi, tabbas wannan haka ya faru. Kamar an ce to Shehu kila kar ma ka ce kila yana nufin shi ma irin ra'ayin masu tafiya akan cewa ya gan shi ne bi kalbihi ko kuma bi fu'adihi, sai aka ce a'a, Shehu ya ce bi ainin wa surati, da idon shi da jikin shi ya je ga Ubangiji. Kafin ma kai ma Shehu magana ka ce Shehu wasu sun ce fa bai gani ba, ya ce duk maganan da ba wannan nawa ɗin ba wara a wara'i, ka jefar da shi ba wai baya ba, a'a ka jefa shi bayan baya, shi ma bayan a jefa can bayan shi, radiyallahu anhu. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam yan uwa ya je ya ga Ubangiji gani irin wanda ya dace da shi, kuma wannan yana cikin khususiyya ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zama a kaunu gaba ɗaya a alamun nasut ba wani wanda ya ga Allah, ba wani wanda zai ga Allah sai annabin da shi kaɗai ne ke da matsayi irin nashi a cikin halittan Allah. Wannan shi kaɗai Allah yake banta da wannan. Amma in an je lahira kam ai har ma insha Allah za mu ga Ubangiji, kamar yadda ya tabbata a Ƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa akan kafirai ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Amma da ya zo kan mu musulmai insha Allahu muminai wanda za su zama 'yan aljanna da za mu ga Allah bi jahi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Wasu fuskoki ranar lahira za su zama masu ni'ima, masu ƙayatarwa da ban sha'awa, kuma suna duba zuwa ga ubangijinsu. Don haka dai lura da lokaci ɗin za mu tsaya a nan. In Allah ya yarda sati mai zuwa, in Allah ya raya mu insha Allahu, za mu karkare magana dangane da ganin Allah ɗin subhanahu wa ta'ala, sannan mu isa kuma zuwa ga dawowan sayyidina Rasulullahi ɗin sallallahu alaihi wasallam zuwa wannan rayuwa tamu. Allah ya ƙara mana son shi, ya raya mu, ya kashe mu cikin son shi. Allah ya cika zukatanmu da ƙaunan shi, ya cika bakunanmu da ambaton shi, ya taimaki gaɓoɓinmu da sauƙaƙe mana koyi da shi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya azurta idanuwan mu ganin shi a bacci da farke, bijahi wa bi hurmatihi sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.